Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Dukkanin sha'ani na addini da kake neman ka samu sani, maza tambayi masu yin fatawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwa wannan gidan talabijin mai albarka Afirka TV 3, wadda muke haɗuwa a wannan fili na fatawa, wanda a kullum muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu a cikin abin da za mu faɗa, mu faɗi daidai, abin da muka yi kuskure ya yafe mana. Kuma kamar yadda muka saba jaddada ba da haƙuri ga masu kallo da sauraro na yanayin lokaci ko tangarɗa da ake iya samu a layi, kuma muke jaddada roƙon cewa duk wanda ya bugo ya rage sautin akwatin talabijin ɗinsa, ya saurare mu ta layin waya, ya nesaci inda akwai hayaniya, kuma ya yi ƙoƙarin tafiya kai tsaye akan abin da yake son ya yi tambaya a kai, saboda wannan zai rage samun matsala da ake iya samu a layi ɗin. Sannan kuma kamar yadda muka saba gudanar da wannan fili shine mu gabatar da tambayoyin da aka biyo mu bashi a filin fatawa da ya gabata in akwai, kafin daga bisani a buɗe layin waya wanda wannan lambobi za su bayyana muku a akwatin talabijin ɗinku, wanda za a yi amfani da su wajen bugowa don yin tambaya. To alhamdulillah, babu dai bashi. To amma dai kafin mu shiga kan shirin na farko, muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai kaddara, mai yin abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, na a kuɓutar da wannan babban malamin sunna a Sheikh Ahmad Al-Gharkawi hafizahullahu ta'ala. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan wato samun nasara na fitowa wannan wato babban malami, babban shehi, da la shakka wannan bawan Allah ya sadaukar da rayuwarsa wajen karantar da addini da karantar da mutane da tsewa akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karantarwa a karantar da kuma yin aiki, wato da aikatawa. Wannan shine abin da muke zaton masa. Wala nuzakki ala Allahi ahad. Alhamdulillah akan wannan fitowa da yayi, kuma Allah ya sakanta wa duk waɗanda suka yi ƙoƙari akan wannan. Su kuma wanda suka yi ya kamata su yi gaggawan tuba akan wannan abin da suka yi. La shakka akwai bayin Allah, kamar yadda Allah ta annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai cikin bayin Allah law aqsama ala Allah la abarra, da zai rintse akan wani abu Allah sai ya kuɓutar da shi. A lokacin annaban Allah an samu irinsu Anas bin Nadr, lokacin da annaban Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa za a yi ƙisasi wa Rubai', ‘yar uwa ce ga Anas bin Nadr, saboda ita ma ta yi sanadiyan wato karyewan haƙoran wata mata, ita ma so za a yi mata ƙisasi, ita ma za a ɓalle nata haƙoran tun da ba su yafe ba kuma sun ki su karɓi diyya. A nan a lokacin Anas bin Nadr ya ce wallahi ba za a yi haka ba. A lokacin annaban Allah yake ce masa, ya za ka rinsa akan abin da yake hukuncin Allah ne? To ana cikin haka sai ga waɗannan mutanen da hakkinsu ne a yi wannan kisasin suka je suka ce sun yafe wannan abin da hukuncin da suka ɗauka. Saboda haka la shakka kamar yadda Allah yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Haka Hilal bin Umayya lokacin da ya zo ya samu annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Mutum ya ga wani da matarsa ya kashe shi, ku kashe shi, ko kuma yaya zai yi shiru da abin yana cinsa? Ke cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, to yanzu abin da ka faɗa, ko ka kawo shaidu guda huɗu, ko kuma haddun ala zahrika, ko a yi maka haddi bulala 80 na wannan abin da ka zargi ko ka jefi matakka da shi. Ya ce wallahi la yubarri anna Allahu zahri. Ya ce na rantse da Allah, Allah zai kuɓutar da bayana daga wannan haddi. Allah ta'ala kuma ya sauke da ayana walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum. Saboda haka la shakka akwai bayan Allah da ya kamata, wato duk yadda mutum yake da tsageranci, to ya sarara masu, ya ɗaga musu kafa. Saboda la shakka mutanen kirki taɓa su bala'i ne ga al'umma. Allah Ubangiji ta'ala ya daɗa tsarewa, ya daɗa kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu. Kamar yadda muke mika wato taya murna ga ƙasan Nijar na shekara 58 kenan ina ji na samun 'yanci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗa ba su zaman lafiya da ci gaba a ɓangaren addini da ɓangaren duniya. Allah Ubangiji ya datar da shugabanni su wajen sauke amanan da Allah ya ɗora masu na jagoranci. Ba wai mu yi murna kaɗai ba, muna son ko da yaushe mu ga ci gaba ta ɓangaren abin da ya shafi addini da abin da ya shafi wato ci gaban duniya kanta. Wannan manufofi ne na shari'a. La shakka muna roƙon Allah ta'ala ya daɗa kawo ci gaba da yalwatan arziki da zaman lafiya da wato shugabanni na gari masu rikon amana da kuma talakawa masu ƙaunan shugabanninsu, masu ƙaunan ci gaban kasansu. Kowa ya tsaya akan abin da yake ya san cewa wannan abin wato ci gaba ne ga kasarsa, kar ya ɗauka cewa gwamnati a wato wata ita ce kaɗai za ta kawo ci gaba. Kowa yana da ɓangaren da zai ba da nashi gudunmawa na ɓangaren ci gaba da ɓangaren zaman lafiya, haɓakan tattalin arziki, haɓakan addini, riko da dokoki, bin abin da ya kamata, yin abin da ya kamata, nesatan abin da bai kamata ba. So da kuma roƙon Allah ta'ala ya sa wato ya daɗa musu wannan wato ci gaba da zaman lafiya, kamar yadda muke roƙon Allah ga dukkan ƙasashen musulmi, Allah ya daɗa kawo musu zaman lafiya, ya datar da shugabanninsu, ya ba su zaman lafiya. Wannan shine a taƙaice. Ga wani dai akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Alaikum assalam. Malam, an wuni lafiya gida da waniya?
Lafiya kalau baba yaro, ya kuke, ya gida?
Wala lafiya kalau malam.
To masha Allah, me tambayar ka?
Malam, tambaya na a game da aikin hajji ne.
Na'am, bismillah.
Mutum ne ya je shi ya yi sa'ayi, Ya yi dawafi.
Na'am. Na'am.
Da ya je yin sa'ayin sai ya manta bai karanta wannan ayan ta inna safa wal marwata min sha'irillahi ba.
Na'am.
Shin yana da laifi?
Tayyib, sai me kuma?
To sannan kuma bayan haka, mutum bayan ya je ya yi dawafi ya yi sa'ayi.
Na'am.
Ya kamata ya je ya yi aski kamun ya cire ihraminsa.
Na'am.
To bai je askin ba, sai ya je shi ya cire ihraminsa ya sa kayan gida, sannan ya je shi ya yi askin tukunna. Nan kuma akwai laifi?
Tayyib, sai me kuma?
Na'am, shine kawai malam, Allah sa.
To insha Allah za ka ji bayani akan tambayoyinka. Malam Baba Yaro yana tambaya akan abin da ya shafi wato ayan nan da ta tabbata wato a Sahihu Muslim, hadisin Jabir ɗan Abdullahi da ya hakaito bayani akan yadda annaban Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikin hajjinsa. Da wannan hadisi kusan shine jigo a wajen hakaito sifan hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya kammala ɗawafinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam. Alam barka ne.
Yawwa Malam Lawan, me ya tambayar ka?
Yawa, to malam, ni ina da tambaya ne.
Na'am.
Malam, wani mutumi ne muke tare da shi.
Na'am.
To shi ne kuma muna dai mu'amala haka ta kasuwanci, amma ba kasuwan mu ɗaya ba.
Na'am.
Shine to kuma yana zuwa da mutane nan wajen namu, shine kuma can din inda yake ma ba wajen shi ba ne ba, wajen wani ne. To shine kuma ya ciwo wani kuɗi a can ɗin. Ƙarshe dai ta kai ma har wancan ɗin ya kore shi ma ya biyo shi.
Na'am. To me tambayan a ciki?
To shine To yau to kuma malam, to shine kuma malam ɗin yanzu mutane suke ta zuwa nan waje na suna cewa wai akwai kayan su a nan gurin, kuma babu kayan a gurin su. To daga ƙarshe dai malam shine dai na sa dai aka dai kama shi dai, masu kuɗin su suka kama shi. Shine din nake cewa malam to ba ni da laifi saboda an haɗa kai da ni an kama shi, shine tambaya ta.
Tayyib. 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 Saboda haka wannan hadisi ya yi bayanin cewa bayan annaban Allah ya idar da dawafi, ya yi raka guda biyu, ya karanta kulya da kul huwallahu, bayan wato maqama Ibrahim ya karanta wannan aya wa takhidh maqama Ibrahim musalla, sai ya tafi wajen wato ya nufi wato wajen sa'ayi kenan, ya nufi Safa, yake cewa abda'u bima ba da Allahu bihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan annabin Allah ya idar da dawafi ya raka guda biyu, ya karanta kulliya da kul
Na'am, ka rage akwatin talabijin ɗinka mai tambaya.
To.
Ko ki kashe. Na'am, Ummu Ja'far.
To jama'a, tambayar fara suratul Kahfi.
Na'am.
Idan mutum ya karanta fara suratul Kahfi da ake karantawa ran Juma'a. Suratul Kahfi, fara suratul Kahfi da ake karantawa ran Juma'a.
Suratul Nasi.
Suratul Kahfi, Kahfi.
Na'am.
To da wanda ya karanta da rana dan karanta da daren Juma'a duk ɗaya ne?
Tayyib. Sai me kuma?
Sai kuma ya ne hukuncin kashe kuda a musulunci?
Eh?
Ne hukuncin kashe kuda a musulunci? Kuda.
Kashe kuda?
Eh, kashe kuda, kuda da suke damun mutane, kuda.
Tayyib, aha. Tayyib. Saboda haka wannan aya a lokacin annaban Allah yake cewa za mu fara ko zan fara da abin da Allah ya fara da shi, abdau bima ba da Allahu bihi. To Allah abin da ya fara ambatawa inna safa wal marwa, zan fara da Safa, sai karanta wannan aya inna safa wal marwa min sha'airillah. La shakka wannan karanta ayar ba ta cikin abin da idan mutum bai yi ba cewa ya samu matsala ɗawafinsa a sa'ayinsa kai afwan. Idan ya yi sa'ayi bai karanta ta ba babu komi, wato sa'ayinsa wato ya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, malam Albashir.
Karmakallahu, barka da dare.
Masha Allah, me tambayar ka?
Madalla, Allah ya sa muku a mizani. Tambayoyi na su ne kamar haka.
Na'am.
Tambaya ta ta farko, mutum ne ya shiga masallaci.
Na'am.
Da alwalansa sai iske daidai wannan lokacin da ya shigo ana kiran sallah.
Na'am.
Na'am, ga tahiyatul masjid ga kuma kiran sallah da ake yi a daidai wannan lokacin.
Na'am.
Shin wani ɗaya daga cikin sunna ne kamata ya gabatar? Sai ya tsaya ya ƙoƙari mai kiran sallah ne ko zai iya barin mai kiran sallah ya yi tahiyatul masjid ɗinsa?
Tayyib, sai me kuma?
Na'am, tambaya na biyu ita ce akan harkan noma. Mutum ne Manomi, akan harkan noma, harkan noma.
Akan mene? Na'am.
Na'am, mutum ne manomi ya kasance yana noma, kuma gonan nan da yake nomawa yakan sai da ita ne tun kafin ta kai lokacin da zai girbe ya tsura ta a buhuna, sai da ita ga masu tun tana ɗanyenta za a dinga yanka gonan ana saidawa. Shin ya za a yi hukuncin zakkan wannan gona ɗin?
Bayan ta yi ne ba girbe ta yake ba, amma dai ta yi ya sai da ita ɗanye irin wanda ake gasa wannan?
Yawwa, ita ce, kuma gaskiya tana da girma sosai da sosai.
Na'am.
Yawwa, wannan ita ce tambaya ta ta biyu.
Tayyib.
Na'am, akwai wata kama kallahu.
Na'am.
Na'am, tambaya ta ta uku.
Na'am.
Har wayo shi kuma ya shafe dabba ce kamar misalin kyanwa haka.
Na'am.
Na'am, na ce dabba ce kamar misalin kyanwa.
Na'am.
Tana ma mutum ta'adi, shin zai iya kashe ta ko yaya, wani hukunci ya kamata ya ɗauka a kai gudun kada je kashe rai? Tabbas tana cutar da shi.
Wacce kyanwan tana cutar da shi?
Eh, ba shi yake kiwonta ba, kuma ya ƙoƙarin ya gane masu shi don ya isar musu ko za su dinga ajiye ta suna ciyar da ita. Bai samu daman ya abin nan ya bai samu daman samun masu shi ya sanar da su hakan ba.
Tayyib. Sai mai kuma?
A tashi aka kalla, tashi lafiya, Allah ya sanya muku a mizani, mun gode.
To amin, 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 insha Allah ta'ala. Tayyib. Saboda haka kamar yadda muka yi bayani tambaya na farko cewa wannan bai da wani tasiri don bai karanta ba game da wato sa'ayinsa. Sai kuma abin da ya shafi tambayarsa ta biyu cewa bayan kammala sa'ayi, misali in mai tamattu'i ne ko kenan umra kenan, ya kamata yi aski kafin ya cire wato ihraminsa. Sai ya cire ihramin sai ya yi aski. Wannan babu komai a kansa tunda dai ya yi askin, babu wani abin da ya hau kansa na fidiya. Dama ya yi tadarukin abin da wato bai yi ba. Babu sharaɗin cewa ba za a cire ihrami ba sai an yi aski. Abin da ya fi dai bayan kammalawa a yi aski ɗin, amma don an cire an yi aski babu wani wato abin da ya hau kan mutum a ƙauli wanda yake wato rajihi, wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma abin da ya shafi wanda wato ya ba da labari a kan wato wanda yake cutar mutane, kamar dai yadda ya dogon bayani mai tambayan akan cewa mutum ne wanda yake guri kuma yana mu'amala da shi, shi wanda ba a tare da shi yake ba a kasuwa. To can inda asali yake da gurinsa an same shi da laifi wanda ya kai ga an kore shi daga aiki.
Hello? Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Malam Kabiru, me ya tambayar ka?
Hello?
Na Malam Kabiru, me ya tambayar ka?
Tambaya na malam shine, misali yanzu kana so ka ansa wani abu a wajen mutum na kasuwa, za ka iya karɓan wannan abun a farashin da baya wannan farashin ake so zai iya maka ƙarin farashi kafin daga baya kai ka bashi kuɗin nashi?
Wato ka saye shi a bashi ba yanzu za ka biya ba.
Eh, za ka biya amma da ƙarin farashi sai daga baya ka mai da mishi.
Tayyib.
Eh, tambaya na shine malam,
Na'am.
za ka iya ba mutum zai iya baka wani abu, misali wani kayan hatsi na gona, amma farashin da ake sai da shi a yanzu ba haka ba ne, sai nan gaba ka bashi amma da farashi mai na sama.
Eh, bashi kenan za ka karɓa.
Eh.
Tayyib. Za ka ji bayani. Sai me kuma?
Eh, sai nan gaba kaɗan kuma ba farashin da za ki sai da shi ba.
Sai me kuma?
Yau.
Tayyib. Saboda haka a nan kai wanda wato ya so ya shigar da kai cewa ko akwai wani kayansa ka bayyana gaskiya, wannan babu komai a kanka na cewa ba bayyana mutumin da yake wato ya zalunci mutane ko ya ci masu kuɗi, ya tabbata cewa shi ɗin nan mai laifi ne, to la shakka a taimaka wajen wato kau da wannan baya daga cikin abin da za a ce wato ka taimaka wajen laifi. Wannan min babi at-ta'awun alal birri wat taqwa. Wato yana wato kaman yanda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluma, wato ka taimaki ɗan uwanka wanda yake zalunci ko wanda aka zalunta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amu alaikum salam.
Na'am, me ya tambaye ki malama?
Tambaya na shine malam, wani ne hakan nan irin na bashi kuɗi ne aro, na ya ban kuɗi aro, da na tashi mayar masa.
Sai to an samu matsala a layin Safiya bata kammala ba, la'alla insha Allah in ta samu dama. A wannan wato cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka taimaka wa ɗan uwanka wanda ya yi zalunci ko wanda aka zalunce shi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce eh, wanda aka zalunce su mun san a taimaka masa a kwato masa wato hakkinsa. To wanda ya zalunci fa, Wanda ya zalunci ka taimaka wajen kakkaɓe hannunsa daga wannan zalunci ɗin. Saboda haka za ka ga cewa bayyana azzalimin nan la shakka wani alkhairi ne, wani tsari ne, wani wato taimakonsa kai na wato ya rabu da wannan zaluncin da yake yi. Saboda haka babu wani laifi akan cewa a dan ka bayyana inda yake ko kuma ka taimaka wajen a kama shi akan zaluncin da yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baban Abdu, kana lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah malam.
Masha Allah, me ya tambayar ka?
Malam, tambaya ta ita ce.
To. Aha.
Duk lokacin da na zo yin sallah.
Na'am.
Duk lokacin da na zo yin sallah.
Na'am.
Idan na zo ni kamar yin tahiya.
Na'am.
Sai na rinka ji kamar idan na zo ni kamar wala ibadillahi salihin.
Kamar mene?
Sai na rinka ji wala ibadillahi salihin idan na zo yin tahiya kenan.
Na ƙarshe ko kuma kowane tahiya?
Eh, kowanne ne ma. To sai rinka jin tsitar jikina yana tashi, ko kuma haka ina karatun Qur'ani ko dai wani abu dai idan na yi magana haka na sai ina ji, ko wani karatu haka na sai ina jin tsitar jikina yana tashi. To shi ne tambaya na.
Tayyib. To insha Allah ta'ala, sai me kuma?
A shi ne tambayan malam.
To khairan insha Allah. Na dalla. Tayyib. Saboda haka wannan shine game da wannan tambaya, wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma baiwar Allah da ta yi tambaya game da karanta suratul kahfi ranar Juma'a. Wanda la shakka mas'ala ce kamar yadda ni na sha faɗa a fahimta ta hadisin bai inganta ba. Akwai wanda suke inganta hadisin na karanta suratul kahfi ranar Juma'a. Da hadisin da ya inganta akan mas'alan bai keɓe ranar Juma'a ba, kawai ya zo ne wanda ya karanta suratul kahfi a sati za a haskaka masa tsakaninsa da Baitul Atiq. Wanda hadisin da ake ɗauka cewa za a haskaka mutum tsakaninsa da wata Juma'a, wannan hadisin bai inganta ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Akramaka.
Na'am.
Shin mutum ne ya ɗauki ɗansa ya kai wajen hukuma ko ɗan saboda baya ji?
Na'am.
Da aka tayi sai aka daki yaron har Allah ya sa yaron kuma ya rasu.
Na'am.
Shin yana da laifi shi uban da ya ɗauki yaronsa ya kai shi wajen hukumar suka dake shi har ya rasu, ko kuma bai da laifi?
Tayyib.
Na'am, shine tambayan malam.
Tayyib.
Allah ya sa.
Tayyib. Saboda haka ga waɗanda suke tafiya akan cewa wato wannan hadisin ya inganta suke karanta, wato hadisin ya zo cewa ranar Juma'a ko daren Juma'a. Daren Juma'a kuma yakan zo ne kafin Juma'a ɗin. Wato kaman an yi ne Alhamis dare ya shigo, to wannan daren da ya shigo daren Juma'a ne, wanda yinin Juma'a, amma bayansa daren da zai biyo ba daren Juma'a ba ne. Saboda haka hadisin ya zo da cewa wato ko yinin Juma'a ko daren Juma'a. Saboda haka wannan shine ga waɗanda suke ganin cewa wato karanta suran, ga waɗanda suka inganta hadisin sun ɗauki wannan karantawa ɗin a ranar Juma'a suna karantawa. Wannan shine wallahu ta'ala a'lam kenan. Karanta shi daren Juma'a da ake nufi wato daren da yake kafin Juma'a, da shine daren Juma'a ɗin. Daren da ya biyo yinin Juma'a ba daren Juma'a ba ne, daren Asabar ne wannan. Wannan shine. Amma falalan Allah la Allah insha Allah ta'ala idan an yi shi a wannan, wanda wannan yakan zo ne kawai a daren Arafa, wato yinin Arafa, wanda daren da ke biyo ranar 9 ga wata yana da hukuncin yinin Arafa. To idan mutum zai iya sayuwa ko da rana daga wato bayan azahar har zuwa alfijir a wannan Arafa yana da wannan hukunci. Hakan nan dararen jifa akan ba da daren da ke biyowa wato hukuncin daren da ya gabata haka wajen yanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na'am Mala Aliyu.
Yawa, za mu yi tambaya ne.
Bismillah.
Na'am.
Bismillah, bismillah.
Yawwa, kamar yaran Kiristan da ake haihuwa ƙanana.
Ka rage akwatin talabijin ɗinka ka saurare ni ta layi, Malam Aliyu.
Kana ji?
Ka rage akwatin talabijin ɗinka.
Ta, to rage mini, rage abincin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aliyu ne daga Najeriya.
Tayyib, me tambayar ka?
Yawwa, tambayar da muke yi malam.
Na'am.
To, kamar yaran Kiristan da ake haihuwa, yaran Kiristan.
Na'am.
Kana ji?
Ka rage akwatin talabijin ɗinka.
Kana ji malam?
Me kace?
Ta, kana ji?
Na'am.
Yawa. Salamu alaikum.
Kaman?
To, kamar yaran Kiristan da ake haihuwa malam.
Aha.
To sai su rasu, to shine muke ta abin nan, wasu na cewa kamar ba su da wani matsala kamar yaran musulmai suke, wasu kuma na to ya abin yake.
Tayyib. Sai me kuma?
To na biyu kuma kamar mutum ne yana da 'ya'yan shi.
Na'am.
Yawa, to sai kayan ya rasu sai kamar manya-manya sai ya samu wani shegi a cikin gidan ya ce masu ya masu gini. Kana ji?
Na'am.
Yawa, to da ya masu gini sai kuma ya zo ya rasu, to yaya sauran da suka taso ƙanana, shin ya halatta gare su manyan koko dai akwai haƙƙi kuma wani abun al'amari?
Wannan ƙa'idansa ne duk wanda ya girma yake masa wannan, ko kuma a'a su ɗin ne kawai ya musu wannan?
A'a, su ne kawai da yake su ne manya daga cikin gida, sai ya samu ɗan yanki guda sai ya ba su, sai suka gina ya kare masu, sai ya zo ya rasu.
Mallaka masu kenan yayi. Mallaka masu yayi kenan Aliyu.
Da, assalamu alaikum.
To, wa alaikum assalam. Saboda haka wannan kenan abin da ya shafi wato hukuncin karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a ko daren Juma'a. Sai kuma abin da ya shafi wanda ta yi tambaya akan kashe kuda. Za mu je hutun rabin lokacin insha Allah ta'ala. Idan muka dawo za mu ci gaba da bayani a tambayoyin da suka shigo da ma wanda za su shigo insha Allah ta'ala. A nan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Barkanku da saduwa da mu a cikin sabon shirinmu mai taken fatawoyin hajji. Shirin fatawoyin hajji shiri ne da zai riƙa tattarowa wato mai kallo wasu daga cikin fatawoyi da ake tambayan maluma a faɗin duniya. Na'am.
A nan hadaya daban, wato lahiya daban, udhiyya daban.
Na'am.
Saboda haka ba wadda take ɗauke wata. Na'am.
Sai malam wannan cewa yake ina da ya budurwa da za ta tafi aikin hajji, sai na haɗa ta da mahaifiyarta domin zuwa su sauke falari. Amma a cikin tawagar da za su tafi akwai mutanen kirki amintattu. Mai malam zai yi fatawa akan tafiyar ta babu muharrami namiji?
Da mace addinin musulunci ya ba ta kariya, ya ba ta kulawa, ya ba ta cewa bai kamata a ƙyale ta ba, ita shugaba ce, ita abin kulawa ce.
Na'am.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri na aikin haji a sauƙaƙe. Wannan shiri ne wanda za mu tattauna akan abin da ya shafi aikin haji tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa insha Allah.
Idan aka ce hajji, hajji wata ibada ce daga cikin manya-manyan ibadoji guda biyar, wato shika-shikan musulunci guda biyar da aka fi sani a cikin addinin musulunci. Idan ka ɗauko tauhidi, sallah, azumi, zakka, to za a rufe a ce hajji. Menene hajji? Hajji yana da ma'ana ta lugha, yana da ma'ana ta shari'a, yana da asbab, wato abubuwan da ke sa in sun samu to shikenan abubuwa sun kammalu. Yana da shuruɗu, yana da mawani'u kamar yadda sauran ibadoji suke da.
Abu na gaba malam, to akan wa aikin haji ya wajaba kenan?
Babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bayani a inda muka tsaya kafin muka je hutu rabin lokaci na tambayan da suka shigo, muna bayani akan tambayar mai tambaya na hukuncin kashe wato kuda kenan. La shakka kashe kuda babu laifi, saboda kuda tana cutarwa. Dalili kuma hadisin da ya tabbata a Bukhari, a hadisin Maimuna, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuda ya fada a cikin abin shan ɗayanku, ya dulmu yadda shi a cikin abincin, sa'an nan ya fito da shi ya yadda shi, saboda a ta'alilin cewa ɗaya fukafikinsa yana ɗauke da cuta. Wanda kuma a ƙa'idan addinin musulunci duk abin da yake cutarwa to a kau da shi. Duk cuta ad-darar yuzal, wato duk cuta a kau da shi. Kome daɗewan abu idan ya bayyana cewa yana cutarwa, kau da shi shine. Ad-dararu la yakunu qadiman, wato cuta bata wato zamowa abin da ya daɗe. Saboda haka kuma akwai hadisi a cikin Musnad na Abi Ya'la, ina jin hadisin yake cewa dukkan kudaje ba sa wuce shekara kwana 40, kuma dukkan su wuta za su je illa wato kudan zuma kaɗai. Da waɗannan hadisi ya zo cikin Sunan na Abi Dawud na haramcin kashe wato kudan zuma ba tare da wani dalili ba, haka kiyashi, haka huda-huda da surat a ɓangaren tsuntsaye, hadisi Abdullah bin Abbas a cikin Sunan na Abi Dawud. Saboda ka kashe kuda ba laifi ba ne, wato tunda ya tabbata cewa yana ɗauke da cuta, to la shakka a kashe shi ba laifi ba ne, wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma abin da ya shafi a tambayar mai tambaya cewa ya shiga masallaci ana kiran sallah, wanda nan abubuwa guda biyu sun haɗu. Akwai tahiyyatul masjid, sallan gaida masallaci, kuma akwai abin da ya shafi wato hadisin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza dakhala, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abi Qatada, cewa idza dakhala ahadakum almasjid fala yajlis hatta yusalli raka'atayn. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci kar ya yadda ya zauna sai ya yi raka'a guda biyu. Sai kuma gashi ana kiran sallah. Hadisai da yawa sun tabbata akan amsa kiran sallah, wanda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Sa'ad Abi Sa'id, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhin. Idan kun ji mai kiran sallah to ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa, wanda ya zo a cikin Sahih Muslim hadisin Umar, irin abin da zaka dinga faɗa. Saboda haka ga waɗannan umarni guda biyu, a menene ya kamata mutum ya gabatar? Shin akwai cin karo ne a ciki? Babu cin karo asali. A idan ka shiga ana kiran sallah kana zaune, dama kana tsaye, zama ne aka hana ka karkai. Saboda haka kenan ashe za a iya haɗa waɗannan abubuwan guda biyu ba tare da an samu cin karo ba. Saboda haka ka bi mai kiran sallah yana kira kana maimaitawa, in ya idar shikenan ka yi addu'an da yake zuwa ba, ka yi salatin annabin Allah, ka yi wannan addu'a Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma zuwa ƙarshe, shikenan sai ka yi raka'ata yani tahiyatul masjid ɗinka sai ka zauna. Wannan shine abin da yake wato zai haɗa kan waɗannan dalilai guda biyu, wanda wannan dama shine aula. Duk lokacin da ake ganin kaman akwai dalilin da suka ci karo da juna, daga cikin hanyoyin mafita shine idan matuƙar za a iya aiki da su duka to wajibi ne a yi aiki da su. Idan da ba zai yiwu a yi aiki da su ba ne, misali ka shiga wato masallaci bayan la'asar, ko kuma lokacin da dab rana za ta faɗi, shin za ka yi tahiyatul masjid ko za ka jira ko za ka zauna? Wannan umumin lokacin hanin da umumin hana sallah a wannan lokaci ɗin, wato a takaita wannan lokaci da hani da kuma umumin hana sallah a wannan lokaci ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Irin waɗannan wato, amma a wannan wato mas'ala babu cin karo a ciki. Saboda haka ka bi mai kiran sallah idan ya idar sai ka yi raka'ata tahiyatul masjid ɗinka. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma tambaya mai tambaya cewa shi manomi ne, musamman masu noman rani, wanda ba sai hasin ya nuna ba, musamman abin da ya shafi masara tunda ana amfani da ita ɗanyenta wajen gashi da sauransu. To la shakka a nan tun da dai ya kai wato matsayin gashi, dama ba da salahuhu, abin da ake nomawa hukunci yakan hau kansa ne tun daga lokacin da ya fara nuna. Hadisan da suka tabbata Bukhari da Muslim mafi yawa da ake kawo su a Kitabul Buyu, wato abin da ake nomawa hukunci yakan fara hawa kansa ne. Akwai hadisin Anas, akwai hadisin Abdullah bin Umar, da cewa matuƙar abin da ka noma ya soma nuna, in masara ce ta kai gashi, kenan gaba ɗayanta ta kai gashi. A nan akwai abin da ake cewa wato a zo a kwatanta wannan abin da ka noma, saboda wanda yake masanin harkan gona yakan iya gane cewa wannan gonan idan aka girbe zai kai buhu kaza ko zai kai kaza. Matukar ya kai cewa nisabi, idan ya bushe zai kai nisabi, to a nan zakka ya wajaba a kansa. Kafin ka sayar da shi kenan lokacin da za a girbe shi, a nan sai ka fitar da abin da yake na wajibin zakkansa ka ba wa miskinai, sauran kuma sai ka sayar da shi. A wannan shi ne, saboda daga lokacin da ya soma nuna ɗin nan hukunci ya hau kansa cewa hukuncinsa ɗaya da wato wancan in ma sayarwa ne, kaga a nan an halatta maka ka sai da shi. To hakan nan abin da ya shafi zakka, da idan muka dubi hatta a malamin furu'a idan suna bayani akan zakka sukan ce shin wanda sukan ce misali in ya soma nuna, watakila kafin ya kai ga girbi, tunda zakkan ana magana akan girbe shi, kafin ya kai ga girbi mai gidan yakan bukaci ya ci wani abu a ciki, ya ci wani abu. To akan zo da waɗanda suke wannan aiki ɗin na wato ba da jimillan abin da za a iya girbewa, har ake cewa to a nan sai su rage irin abin da ko za a iya samun tsuntsaye su ɓata shi ko kuma shi mai gidan ya ci kafin a kai ga girbin nan, su ware wannan su fitar da shi a cikin lissafin da za su yi. Akwai waɗanda suke ganin kuma a hatta wannan duk ya shiga cikin jimilla ɗin, cewa ya shiga cikin lissafin hatta abin da su ɗin za su yi amfani da shi kafin a kai ga girbi. Kenan daga nan gurin zakka ya hau kansa, kenan ya kamata a fitar masa da zakka wato a lokacin da aka zo kafin a girbe shi a ɗanyensa. To idan akwai masani ko kuma shi mai gonar ya san cewa gonarsa takan kai buhu kaza, a nisabin zakka kuma a wato ausuki 5 ne, da mun yi bayani ausuki 5 a sa'i, kowane ausuki sa'i 60 ne, sa'i 60 sau 5 kuma zai baka 300, sa'i 300 ne, wanda sa'i shine mudun da ake fitar da zakkan fidda kai da shi. Wato kenan idan abin da ka noma in ya bushe in aka auna shi zai kai sa'i 60, zai kai sa'i 300 kenan, to ya kai nisabin zakka. To bayan an fitar da wato abubuwan da suke ratayuwa a kansa na abin da yake na wajibi, abin da ya zo ya haura a kai shine wato ya kai nisabi, sai a fitar masa da zakka. Wannan shine akan abin da ya shafi wato wannan wanda ya wannan tambaya, wallahu ta'ala a'lam. Sai wanda ya tambaya game da wato kashe kuliya wadda take cutarwa. La shakka duk abin da yake cutarwa, duk abin da aka hana kashe shi, idan ya zama yana cutarwa to anan za a kashe shi. Dalili kuma hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, mun kawo hadisin Abdullahi bin Abbas a cikin Sunan na Abi Dawud da yake bayanin cewa ba a kashe kudan zuma ko ba a kashe kiyashi. To ya zo a Bukhari da Muslim a hadisin Abi Huraira, annaban Allah yake ba da labarin wani bawan Allah ko wani cikin annabawa ko dai bawan Allah ya sauka a ƙarƙashin wata bishiya. Da yi masauki a ƙarƙashin bishiyar, sai wani cinnaka ya cije shi, ya ji zafin wannan cizo da ya masa, sai ya sa aka ɗebe kayansa daga ƙarƙashin wannan bishiyar, ya sa aka ƙone dukkan cinnaku da suke gurin. Shine Allah yake ce masa, cinnaka ɗaya ta cije ka, Ka ƙone bayin Allah wanda suke wa Allah tasbihi. Kenan abin da ya kamata wannan da ya cuta ɗin shi ya kamata a yi a kashe shi. Kamar yadda ɗan adam asali shine jininsa haramtacce ne. Allah yake cewa da yake bayani: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Wanda Allah, annaban Allah, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira da hadisin Abdullah bin Umar da hadisin Anas bin Malik, da yake cewa: umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah wa yashhadu anni rasulullah, faman qala la ilaha illa Allah, a riwan Abdullah bin Umar, wa aqama salata wa ata zaka, faqad asama minni malu nafsuhu illa bihaqqil islam. Nafsuhu a nan asalin ɗan adam wato yana da kariya cewa ba za a kashe shi ba, amma idan ya aikata abin da wato ya kashe rai, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Mas'ud: la yahillu damu imri'in muslimin illa bi ihda thalath. Jinin mutum musulmi baya halatta sai ya aikata abubuwa guda uku. Saboda haka kenan haka waɗannan abubuwan da aka ce ba za a kashe su ba, misali kuliya ɗin da zalunci haka ka kama kashe ta ba ta yi komai ba, ba daidai ba ne. Amma in ya zama tana cutarwa kuma ka nemi cewa waɗanda suka mallake ta ya kamata a ce sun ɗauki mataki a kai, ba su ɗauka ba, don ka kashe ta babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam. Tun da ɗan adam ma idan ya yi abin da wato ya kai ga kisa za a kashe shi tare da cewa wato jininsa ma'asumi ne. A sai wanda ya tambaya akan abin da ya shafi sayan hatsi, wato ya sayi abinci ko ya karɓa bashi akan cewa zai zo ya biya daga baya, sai ya kasance akwai bambancin kuɗi da cewa idan a yanzu zai biya, misali kuɗin shinkafan buhun 10,000 ne, amma karɓa zai yi zuwa wani lokaci, sai ya ce masa to tunda akwai wannan jinkiri idan ka zo biya 12,000 za ka biya. Wannan babu laifi a ciki, wanda asalin wannan bai'u bit taqsid. Bai'u bit taqsid shine a yi ciniki a rarraba kuɗin a biya shi kaɗan kaɗan har zuwa a kammala. Asalinsa a ayar da ta zo Alƙur'ani: wallazina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum. Waɗanda suke neman ‘yanci a cikin bayinku da cewa ku rubuta musu ‘yanci, to ku rubuta musu. Da rubuta musu ‘yancin nan za a rubuta musu su dinga biya a hankali. Wanda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, kissan Barira da ta nemi masu gidanta su rubuta mata ‘yanci, suka rubuta mata uqiyya 9, za ta rinka biyan shekara, kowane shekara uqiyya 1. Wannan shine asalin wato bai'u bit taqsid. Da nan malamai suka shigo da wannan, wanda asalin hadisin Abdullahi bin Amr da ya tabbata da ya zo a Musnad cewa za su fita jihadi, an rasa abin hawa, wato abin hawa ya yi kaɗan kuma babu abin da za a saye shi da shi a biya. Annabin Allah ya ce ya karɓi ɗaya akan za a biya biyu, wato ninkin abin da za a biya yanzu, saboda wannan jinkiri kuma babu halin a biya yanzu. Akan wannan malamai suka gina cewa halaccinsa. A wanda na yi bayani a baya, wannan yana halatta ne a abubuwan da illar ribansu ba ɗaya ba. Wannan jinkiri da karin wannan ya halatta, amma idan ya kasance wannan abin da za a yi cinikayyan da shi, kamar yadda ya faɗa, shinkafa ne da kuɗi. Shinkafa illar ribansa daban, kuɗi illar ribansa daban. Amma in mai hankan dala da naira, misali za ka tafi aikin haji, kana da wanda yake ɗan canji, baka da abin nan, sai ka ce masa to yanzu ana sai da wato misali dala ko kuma riyal akan naira 100 misali. To amma baka da kuɗi yanzu, sai ya ce to shikenan, tunda akwai wancan halaccin cewa jinkirin, sai ce to zan baka riyal akan lokacin da ka zo biya za ka biya 100 da kaza. Wannan haramun ne, wannan riba ce, saboda illar ribansu iri ɗaya ne. Haka abin da ya shafi hasin, idan ya kasance misali a shinkafar kake buƙata, idan taka ta zo za ka biya shi da ita nan gaba, misali za ka karɓi nasa shinkafar yanzu, Akan ya baka buhu ɗaya, tunda akwai jinkiri in ka zo biya za ka biya buhu ɗaya da mudu ɗaya, wannan haramun ne. Saboda haka idan illar riban abin da za a yi bai'u bit taqsit iri ɗaya ne, haramun ne a samu wannan ƙarin. Saboda haka amma idan ya kasance illar ribansu daban ne, wannan shinkafa ne, hatsi ne, wannan kuma kuɗi ne, to nan ya halatta cewa ya baka shinkafar a yanzu ana sai da ita 10,000, amma tunda akwai jinkiri da za ka yi, in ka zo biya za ka ƙara masa, wato zai zama 12,000. Wannan babu laifi a cikin wannan cinikayya. Amma kuma har yanzu daga cikin abin da za a yi la'akari da shi, ku tabbatar da cewa kafin ku rabu kun yanke wani abu, kun yanke cewa akan haka za a yi. Saboda hadisin nan da ya zo cikin sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ba'a bai'ataini falahu awkasuhuma aw riba. Wanda ya kulla ciniki guda biyu a lokaci ɗaya ba tare da an yanke kome ba, to ya cancanci kuɗin da ya fi kasa ko kuma ya ci riba. Kenan a nan idan kuna kan cewa a in yanzu ne ka biya kaza, in an jima ne ka biya kaza, haka ka ɗauki abin ka tafi ba ku yanke kome ba, to wannan dole ne ya karɓi kuɗin da yake ya fi kasa. In ya karɓi abin da ya ƙaru a kai, to ya zama riba, bina'an akan wannan hadisi. Saboda haka dole ne ku yanke wato a cinikin kafin a wajen majalisin cinikin ku yanke abu guda na cewa za ka biya yanzu ne ga kuɗin shi kenan an gama. A'a, za ka biya kaɗan kaɗan ne ko kuma zuwa wani lokaci, to ga kuɗin, wannan ya halatta a yi haka ɗin. Wannan shine akan wannan tambaya, wallahu ta'ala a'lam. Sai baiwar Allah da take tambayan cewa idan ko nan ce na ga Abu Abdu ko wani abu makamancin haka, amma sai na ji sautin kamar mace, akan cewa idan tana tahiya ko tana karanta Alkur'ani takan ji wani tsimi a jikinta haka. To wallahu ta'ala a'lam, la'alla tsoron Allah ne ko wani abu makamancin haka. Shi Alkur'ani Allah ta'ala ya sifanta shi da cewa Allahu alladhi nazzala ahsana alhadith kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu qulubuhum wa juluduhum ila dhikrillah. Wato wannan Alqur'ani wato zance ne mafi kyawun zance da Allah ya saukar da shi. Da lokacin da ake karanta shi zaka ji wani irin tsimi a jikinka, yadda yake ratsa jikin mutum. To idan wannan yana faruwa ne la'alla don sanin ma'ana ko wani abu makamancin haka, wannan babu komai a ciki. Wanda wannan ba zan iya wani ƙarin bayani sama da haka ba, ko a ce ko wani abu ne yake faruwa da ke in kin ji karatun, ko kuma a ce aljanu, saboda su ma wani lokaci akwai yanayin da idan suka ji waɗansu ayoyi sukan idan mutum yana ɗauke da su sukan yi wani alama na cewa wato a misali wannan yana tsorata su ko yana girgiza su ko yakan sa wato wannan alamu a jikin wato wanda yake ɗauke da su. Amma wannan la'alla waɗanda suka fi sanin wannan ɓangaren za su iya bayani a kansa, wallahu ta'ala a'lam. Sai tambayan wanda ya tambayan cewa shine ya kai ɗansa wajen aladabtar da shi. To garin ladabtar da shi, masu ladabtarwa ya kai ga sun kai ga masa dukan da ya kai ga wato mutuwarsa. To da farko asali ladabtarwa abu ne sananne a tun wancan lokaci. A lokacin magabata sukan ɗauki ‘ya'yansu su kai su gurin malamai ko kuma almu'addib. Bar za ka ga wani malami a tarihinsa an ce wani almu'addib. Irin su Umar bin Abdulaziz, babansa yana gwamnan Misra, shi Abdulaziz ya ɗauki Umar ya kai shi Madina reno a hannun malami ake cewa Banu Kaisan. Saboda haka abu ne sananne cewa akan kai ‘ya'ya wannan reno ɗin, tare da cewa kulawa kar a ɗauke shi a matsayin misali almajiranci da ake kawai ka jefa yaro ka manta da shi kaman ka gaji da shi ne. A'a, ladabtarwa ana kulawa da shi. To a nan idan kai ka kai shi da manufan cewa ka san wannan gurin ba wai irin wannan duka ɗin suke ba, saboda duka gaskiya ba ita ce hanyar ladabtarwa ta farko ba.
Duka za a iya ɗaukanta ita ce wato abin nan mataki na ƙarshe da za a iya ɗauka wajen ladabtarwa. Saboda haka abin da ya kamata a nan, kai lokacin da ka kai shi, ba kai shi da nufin cewa su ɗin za su yi masa haka ba. Su kuma sai a duba wannan abin da suka yi ɗin nan a masana kenan. Shin wannan abin ya wuce ko kuma a'a, dama haka suke yi aka samu wannan kuskure ya faru? Saboda haka a nan ba za mu iya cewa kai kana da laifi ba, sai dai idan ka san cewa suna irin wannan mummunan dukan, to hakikatan bai kamata ka ɗauki ɗanka ka kai shi wannan guri ba. Amma ya kasance misali guri ne da dama ana ladabtar da yara, ana masu tarbiyya, ka kai shi aka samu wannan kuskure, to wannan kuma baka da laifi. Sai a dubi shi wanda ya mubasharan kisa, shi ne za a tuhuma, za ta hau kansa, a yi bincike a kansa, da wannan kuma ya rage ga masu bincike su binciko meye dalili ko kuma wani irin duka suka yi har ya kai ga mutuwan wannan yaro. Wallahu ta'ala a'lam. Ana dai nuna man cewa lokacin shirin ya kawo ƙarshe, la'alla za mu dasa aya a nan. Sauran waɗanda wato akwai matsala ta abin da ya shafi 'ya'yan mushrikai, la shakka akwai rubutu da nake akan wannan matsala na me makomansu, me matsayinsu. La shakka matsala ce wanda tattaunawan malamai a kanta sosai, amma a taƙaice zancen da ya fi ƙarfi a ciki shine wato za a masu jarabawa ranar tashin alkiyama. Suna cikin wa'anda za a masu jarrabawa. Hadisin da ya tabbata Musnad na Imam Ahmad, hadisin al-Aswad bin al-Yasa ko al-Yasa bin al-Aswad da ya zo da wannan. Akwai hadisin Abi Sa'id, akwai hadisin Abi Huraira da wannan. Akwai maganganun malamai da yawa akan mas'alar. To amma dai kusan zance wanda za a iya faɗi cewa matsayinsu shine a ranar tashin alkiyama Allah zai masu jarabawa, wanda ya ci jarabawan ya tafi aljanna, wanda ya faɗi kuma ya tafi wuta. Wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka a wannan za mu dakata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗa wa shugabanninmu lafiya da kariya. Allah Ubangiji ta'ala ya ba su ikon sauke amanan da ya ɗora musu. Allah ya ba su ikon jagoranci nagari. Allah Ubangiji ta'ala ya daɗa wa kasashenmu zama lafiya da ci gaba da haɓaka. Allah Ubangiji ta'ala ya kare mana wato malamanmu, ya kare mana wato dukkan wato iyayenmu da dukkan waɗanda wato jagororinmu. Allah Ubangiji ta'ala ya sanya mana albarka a rayuwarmu, ya sanya mana albarka cikin iyalanmu, ya sanya mana albarka cikin ƴaƴanmu, ya sanya mana albarka cikin lokutanmu, ya sanya mana albarka cikin dukiyoyinmu. Allah ya tsare mu daga dukkan wata fitina da dukkan wani mai fitina da dukkan wani azzalimi da dukkan wani macuci. Allah Ubangiji ta'ala ya mana katanga, ya kare mu. Allah Ubangiji ta'ala ya sakantawa masu ɗaukan nauyin wannan gidan talabijin da alkhairi, ya sanya albarka dukiyoyinsu. Ma'aikatan wannan gida, Allah Ubangiji ta'ala ya ɗora musu aikinsu a mizanin kyawun ayyukansu, daga abin da ya shafi shugaba da masu lura da kyamara da masu lura da wato waɗannan shirye-shiryen da ake gabatarwa. Allah Ubangiji ya saka alkhairi. La shakka muna daɗa wato nuna farin cikinmu na fitowar wannan malami, kuma muna roƙon Allah ya kare mana malaminmu gaba ɗaya. Su kuma masu irin wannan aiki, Allah Ubangiji ta'ala ya shirye su, Allah Ubangiji ta'ala ya shirye su, Allah Ubangiji ta'ala ya shirye su. Shugabanninmu, hukumomi, jami'an tsaronmu, Allah Ubangiji ya ƙarfafa gwiwowinsu wajen gano irin waɗannan maɓarnata don kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwa, irin abubuwan da suke faruwa a yankunan Zamfara. Allah Ubangiji ya kawo masu zaman lafiya, ya kawo masu ɗauki da ma kasa mu gaba. Kamar yadda muka gabatar, kasan Nijar da take cikin bukin cewa ta cika shekara wato 58 kenan na samun yanci, Allah Ubangiji ta'ala ya daɗa musu wato ci gaba da haɓaka na arziki na duniya da kuma wato ci gaban addini, ya daɗa wa shugabanninsu kariya da kuma rikon amana da gaskiya. A nan muna roƙon Allah ta'ala mamatunmu Allah ya ji kansu da rahama, marasa lafiya Allah Ubangiji ya ba su, duk wanda yake da wata buƙata Allah Ubangiji ta'ala ya biya masa ita. Mahajjatanmu Allah Ubangiji ta'ala ya kai su lafiya, ya sa su yi hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran, ya maido su gidajen su lafiya.
Kar su manta da yin addu'a wa kasashensu da addu'a wa kansu. Hadisi ya tabbata a ina ji a Mu'jam Tabarani, hadisin Abi Huraira, Allah yakan amsa addu'an ista, wato gafaran neman gafaran mahajjaci da wanda mahajjaci ya neman wa gafara. Saboda haka muna roƙon cewa kar su manta da wato kasashensu da mutanensu da kowa su saka shi a cikin addu'a. Allah Ubangiji ta'ala ya sa mu dace. Anan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Dukkanin sha'ani na addini da kake neman ka samu sani, maza tambayi masu yin fatawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.